Masu kallonmu, barka da warhaka. Kwanan baya, shugaban Nantumbo Nandi-Ndaitwah ta ƙasar Namibia ta jagoranci tawagar gwamnatin ƙasar wajen ziyartar masana'antar ƙera motoci masu amfani da wutar lantarki da ke kan gaba a ƙasar Sin, inda ɓangarorin biyu suka tattauna batun yin haɗin gwiwa a fannin sabon makamashi.
Birnin Guangzhou zango ne na farko a ziyarar aikin shugaban Netumbo Nandi-Ndaitwah ta kwanaki 7 a ƙasar Sin, inda za ta gudanar da harkokin musayar tattalin arziki da cinikayya da dama. Tawagar gwamnatin ta ziyarci sansanin ƙera motoci masu amfani da lantarki na GAC Aion bisa jagorancin shugabannin kamfanin, inda mambobin tawagar suka mai da hankali sosai kan sassan ƙera motocin. Ƙasar ta Namibia na da ɗimbin albarkatun halittu, kuma tana fatan faɗaɗa hanyoyin raya tattalin arziki bisa ga ci gaban sabbin masana'antu. Manufar da ta dace da tsare-tsarenta na raya kanta ta zama cibiyar yankin ta makamashi, wadda ke cikin manufofin ci gaban ƙasar na nan da shekarar 2030.